Fafatawa da su na yanzu da kuma nuna inkarin Alƙur'ani da suke yi kuma a yanzu. Wannan matsala guda uku ya kawo. To, a fafatawan farko yana da ɗan bambanci da na da. Daɗin kusan ba a wayewa ba. A lokacin da muka zo fafatawa ta farko, abin da muka fara fitowa da shi shine wato matsalan dawowan Annabi Isa alaihi salatu wassalamu. Ita muka fara fafatawa, wanda kuma an kai ruwa rana sosai. A mu muka fara kaset na farko tun muna 'yan tukwane a zango, wato da littafin Farfeso Belli, wato mutumin ɗan liman, amma Allah ya masa rasuwa a Kano. Ni malami na ne, na yi karatu a gabansa. Kuma abin da ya haɗa mu da shi, lokacin na gama makaranta a Sokoto na dawo, kaina yana cike da hayaƙi na hadisai. Sai abokina ya ce da ni, ai wannan malami ya ce Annabi Isa ba zai dawo ba.
Zai dawo.
Na ce yanzu a Najeriya na akwai wanda zai ce Isa? Na ce kai ni kawai. To da muka je gidan Farfesa Belli, sai falonsa ya kai wannan masallacin nawa. Kuma daga ƙasa har bangonsa na sama silin kabon ne, kuma rawun babu wurin da ba littafi. Muka same shi, shi kuma ya shimfa irin yar dadduman nan mai kama da ta ɗalibai, yar ƙarama. Yana tsakiyar falon ya kwanta daga kafarsa ɗaya. Sai muka zo, Malam Abdulmumin ya kai ni. Muka ce salamu alaikum, ya zai alaikum salamu. Malam Abdulmumin, kai ne? Eh, kai da ka samo bako ne? Ce ya samo bako. Ya ce ya sunansa? Ya ce masa Malam Alhassan Lamido. Ce to sannun ku da zuwa. Muka zauna, muka zauna, muka shiru. Bayan an gama hira, sai malamin nan ya buɗi baki, sai ya ce Malam Alhassan, ya ce eh, ka ci gaba da tambayar ka, ina tsammani an baka labarin na ce Annabi Isa ba zai dawo ba ne ka zo. Ba wanda ya faɗa masa wannan labari. Sai na ce ala gafarta malam, to ai ni na ga hadisai kaca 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 wanda suka nuna Annabi Isa zai dawo. Sheikh Belli, sai na ce to saboda haka ganin cewa ka faɗi Annabi Isa ba zai dawo ba, na ga wannan hadisin, ta za a yi da su? Malam sai ya ɗauko mini asalin tarihin hadisin.
Daga farko.
Ya ce duk hadisin da ya zo cewa Annabi Isa ba zai dawo ba, ya ce daga Abu Huraira ne. Ya ce ka koma ka binciki wannan hadisin, duka wanda ya zo in dai dawon Annabi Isa ne, ruwayan Abu Huraira ne kaɗai a duniya. Abu Huraira kuma ya rawaito daga wajen Mubarak da Munabbahu da kuma wani wannan shi ɗayan na manta sunansa, amma yana na rubuce a cikin littattafanmu na hadisai, yana nan a sunansa. Ya ce to duk wa'annan Yahudawa ne.
Yahudawa ne.
Yahudawa ne da suka zo sabon musulunci suka shigo, da suka shigo to Abu Huraira bai da abokin hira sai wa'annan Yahudawa. Shi kuma dawowansa Yaman shekaransa 4 da musulunci Annabi ya rasu.
Shekara 4.
Kacal 4 musulunci.
Shekara 4.
A cikin musulunci shekaransa 4 ne Annabi ya rasu. Kaga shi muhdas ne, sabo ne wajen Annabi shi. Ya samu su Abubakar su Umar lokacin an yi gwagwarmayya an gaji, saura shekara 4. Sannan Abu Hurairah ya zama musulmi, sannan kuma Annabi ya rasu shekara 4. Ya ce to ka je maza ka gani duka wanda suka kawo labarin Annabi Isa zai dawo Yahudu ne da Nasara.
Yahudu da Nasara.
Ya shiga musulunci. Amma sai ya ce da ni to Malam Alhassan, Annabi Isa Allah ya ce wa rasulan ila bani Isra'ila, shi manzo ne zuwa ga bani Isra'ila, ya ce in yi wanda ya turo shi. Kai bani Isra'ila ne? Na ce a'a. Na ce a'a, ni ba bani Isra'ila bane, Allah gafarta malam. Ya ce da me haɗa ka da shi? Sai ya ce kuma an ce Annabi Isa zai dawo. Su Kiristoci sun ce kowa ya sauri ya shiga sabon rai. Saboda in ya dawo ya samu ceto.
Samu ceto.
Kuma shi su dama wajen su aka haife shi. To yanzu in Annabi Isa ya dawo zai baro ɗan uwansa bani Isra'ila ya dawo cikin musulmi ne, ko ina za a masa masauki?
Tambaya ke.
Sai kai na fara kullewa daga nan. To daga nan malam ya shiga min Qur'ani, Farfesa Bello ya kawo ayoyin da duk suka nuna Annabi Isa ya mutu, Annabi Isa ba zai dawo ba kwata kwata. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe. Ya ce ba wani sabon annabi ko tsoho bayansa. Daga Annabi Muhammadu Alƙur'ani sai Qur'ani sai tashin kiyama, su ne makota.
Yace ba Annabi Isa ne yace ya ati min ba'd ismuhu Ahmadu ba? Kana da ayan da Allah ya ce kuma Annabi Isa ya ce kuma zai dawo ya samu Ahmadu? Nace a'a. A taƙaice dai mu bar wannan labari, anan yayi baje-baje da ni akan wannan. Hadisan da sai ya kona min su. Domin an shiga Qur'ani, ba maganar Annabi Isa muke yi ba. To bambancin gwagwarmaya da ake yi yanzu, ta yanzu ta zama ta zamani. Ta mu ta da ta zama ba ta zamani ba ce. Don yanzu akwai wa'azuzzukan da in an ce za a neme su namu ma ba za a same su ba. Sai dai in an je wajen Alhaji Hassan mai kaset, to tun lokacin abu mai zare ɗin nan. Wato kaset mai zare na bidiyonsa da na rediyonsa duk da zare ake yi. Shi yana da su har yanzu tun farkon wato farawanmu suka nemi rediyo suke wannan rukunin, shi yanzu har yanzu yana da kasusuwa. To kaga ba za a san wasu ba. To kasusuwan nan lokacin daga Nijar, Malam Sulaimanu mai shinkafa suka ce ai wannan ƙarya su ma ya ƙare. Kowa sai ya ɗaura buri in ya zo rana ɗaya zai murƙushe mu ya tafi.
A lokacin.
A lokacin. Mu kuma a lokacin mun kai kamar shekara 5 da Sheikh Usman Ɗangungu da Sheikh Sunusi Gumbi, Allah ya ji rai, gwarzo kenan. A gidansa muka fara wannan bincike. Sheikh Abubakar Gumi ya yi wani littafi bayan an gama rigiman Annabi Isa, domin Sunusi Gumbi, Allah ya ji rai, shi ya rubuta littafin Babu Ceto da Hausa. Shi ya rubuta littafin Annabi Isa Ba Zai Dawo Ba da Hausa. Amma akwai wani littafi da na Farfesa Belli wanda na baku labari. Yana da littafi, wato littafin Annabi Isa Ba Zai Dawo Ba. Dukkan hadisan da suka nuna Annabi Isa zai dawo a nan ya sa su. Duk ayoyin da suka nuna Annabi Isa ya mutu ba zai dawo ba a nan ya sa su. Wannan littafin ni kaɗai na zo da shi nan Kaduna. Da na zo da shi nan Kaduna yana nan tare da ni. Shikenan sai aka ɗauki Sunusi Gumbi, aka yi photocopy aka ba Malam Sunusi Gumbi ɗaya. Aka ba Sheikh Usman Ɗangungu ɗaya, ni na riƙe ɗaya. To Sheikh Usman Ɗangungu, to ka san shi Allah bai yi shi da tsoro ba. Da ya samu nasa littafin ya je nazari, ya ce to in shirya za mu yi wannan littafi, za mu yi wannan karatu, za mu fassara wannan littafi. Ya zo ya fassara.